Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro, kashi na 15. Ban nuna masa ɓacin raina ba, na fito da ɓoyayyar kissa ta fili, na rungume shi tare da shafo sajensa, na ce, "Ya Mubin, ka ƙara ƙiba duk da ba wani jimawa kai ba da tafiya ba." Ya Mubin ya ce, "My beauty, kina da tsokana, yanzu dai albishirinki." Na ce masa, "Goro," ina yi masa murmushi. Abinda ya miƙo min ne waro ya sa na zaro ido, na kalle sa, na kuma kallo, na ce, "Mukullin mota." Sai kawai na sa kuka, na rasa me zan ce masa, na durkushe a gurin. Ɗago ne kana ya zaunar kan cinyarsa yana ce mini, "Kuka kuma na menene? Ni fa ki daina, saboda kina yi min asarar hawayenki." "Ya Mubin, mota fa ka siya mini," na faɗa muryata na rawa. Ya Mubin ya share min hawaye na, kana ya ce, Ni fa ciki na na motsi." Sauka ne daga jikinsa, na riko hannunsa ina cewa, "Da dai ka yi wanka sai ka ci abincin." Cikin shagwaba, kai ka ce ƙaramin yaro, ya ce, "Ni wallahi yunwa nake ji," kamar inda uwa take yi wa ɗanta mai rarrafe. Haka na riko hannunsa muka je dining. Kakus na zaune tana kallon mu. Kakus na zaune tana kallo, tana ganin mace ta baki haɗi da cewa, "Ku dai kun ji jiki wallahi, ko kunya ta ba kwa ji," har da wani rungume juna don sakarci kamar jarirai. A tare da yaran bin muka tuntsire da dariya. Na buɗe food flask ɗin tuwon shinkafa, na buɗe na soyayyar shinkafa, na ce, "Wanne za mu fara ci?" Ya Bin ya ce, "Ɗazu na ci tuwo a gidan Daddy, yanzu kam shinkafa zan ci." Daga can ɓangaren Kakus ta ce, "Allah shi ƙara ya gwale ki." Dariya muka sake yi. Na rufe tuwon, na zuba mai shinkafar da vegetable, na sa cokali biyu, ya ci ɗaya, na ci ɗaya. A baki na dinga bashi har sai da ya ture, ya karɓa, ni ma ya bani. Yana yi min hirar aikin su da nasarorin da suka samu tare da sabbin ma'aikatan da aka ƙara kawowa. Har yanzu jikina rawa yake, ina riƙe da makullin motar. Bayan ya wuce ciki, na je gurin Kakus na ce, "Kakus, kin san me?" Ta ce, "Ina fa zan sani, kun gama zuba rashin kunyar taku." Na kawar da maganar tasa ina miƙa mata makullin motar. Da sauri ta zaro ido, kana ta tashi tana rawa tana juyi. Na ja hannunta muka fito parking space. Muna zuwa muka ci karo da wata galleliyar mota ƙirar Rep 42. Kakus ma sai da ta yi yar kwalla. Muna komawa ciki, na zauna a falo, na ɗauko wayata na danna namba Abba na. Yana ɗagawa. Cikin ɗaga murya na ce, "Abba, ya Mubin ya siya min mota." Cikin farin ciki Abba na ya ce, "Masha Allahu, na ji daɗi, Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya mu ma ya aiko mana da kayan abinci." Daga nan muka sallama, na kira Momi, ta sa dariya tana cewa idan ta samu lokaci za ta zo. Na kira Rahina, ita ma na sanar mata. Tsabar murna suna ta ihu. Daga ƙarshe na kira Basma, ita ma na sanar mata. Kana na ce ta yi haƙuri, ya Mubin ya ce ta turo da account number, na mance. Ita ma ta taya ni farin ciki sosai tare da godiya. Ɗakin sa na koma ina cewa, "Wani Ilham, ni ce yau da mota." Ya Mubin na tare da sumar kansa yana kallon madubi ya ce, "Kin fi ƙarfin mota, my beauty." Washe gari muka shirya zuwa gidan Abba, da ni da ya Mubin da Kakus, a sabuwar motar da ya Mubin ya siya min. Kamar kullum fuskar matar tasa babu walwala, haka ita ma yar satar kallon mu ta wani keɓe baki. Cikin wayewa ta iso gurina tana dariyar da bata kai zuciya ba. Ta ce, "Sannun ku da zuwa, mun yi farin ciki da ganin ku." Uwar ta ce, "Shiga ki ɗibo musu abin taɓawa." Kallon da Ummi da ya Mubin suke yi wa junansu ne yasa hankalina saboda kallo hankalina tashi, saboda kallo ne ba na mutunci ba, kallo ne mai cike da tsantsar tsana. Kakus da surutu ta ce, "Ashe kina da budurwa, ashe za mu sha biki." Umma, wato matar Abba, ta ce, "Aiko dai ga ta nan, an gama makaranta." Ta ƙara shi zancen tana kallon Yamubin da kansa yake a ƙasa. Ba mu sami Abba a gidan ba. Da za mu dawo, ya Mubin ya ba su 10,000. Muka shiga mota muka wuce unguwar su Momi. Da shigar mu falon Momi muka samu an yi baki. Mom ɗin su Rahina da Ruhaima ne suka zo. Cikin farin ciki Ruhaima ta zo ta rungume ni tana dariya, ni ma na rungume ta. Momi da ta shigo yanzu ta ce, "Oyoyo da diyata." Kakus na cire mayafi ta zauna tare da cewa, "Ke Rahima, kawo min ruwa in sha." Ya Mubin ya dariya, kana ya ce, "Ke kam kin iya bata wa mutane suna, ban ga wanda baki bata wa suna ba." Kakus ta murkuɗa masa baki, muka yi dariya. Muna gidan Momi su Mom suka tafi. Rahima tana kuka za ta bi ni, Mom ta hana ta. Sai mata ta yi mana farin ciki tare da sanya mana albarka suka wuce. Sai dare muka fito za mu tafi. Sai da muka ajiye wa Kakus gidan a gidanta, sannan muka wuce gida, kasancewar Momi ta ɗiba mana abinci. Sai da muka yi sallar isha sannan muka baje akan kafet. Bayan mun gama cin abincin, da kwantar da kaina akan cinyar Yaya kafin na ce, "Yaya, dama akwai maganar da nake so mu yi da kai, please." "Ina jin ki, my beauty."
Sai da na daidaita nutsuwa ta sannan na ce, "Am dama akan abubuwan da ka dinga yi min ne, gashi kuma na ga ka dawo gida kamar ba kai ba." Na kunna masa recording ɗin da na ɗauka. Dafa kansa ya kamar mai shirin tuno wani abu, sai kuma ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan darajar fiyayyen halitta, ina ji a jikina kamar akwai abin da ke shirin faruwa da ni." Hannunsa na kamo kara na ce, "Mu yawaita istighfari da salatin Annabi, ko kana mu dage da addu'ar neman tsari." Ya shafa cikina yana cewa, "Wai sai yaushe zaki samar mana baby?" Dariya ne kafin na ce, "Ai na yi karama da yawa." Ya Mubin ya kwaɓa fuska yana bin kowace gaba ta jikina da zazzafan kiss. Sosai jikina ke amsar saƙon da yake aika min. Na tura hannuna cikin sumar kansa ina sosawa a hankali ina cewa, "Ina ga dai yau zan yi maka aski da kaina." Ya lakace min hanci yana cewa, "Ke fa kika sani, ke fa kika sa ni yin aski, ko sati ba ai ba yanzu kina maganar wani." Ina shirin yin magana ya haɗa bakin mu guri ɗaya ya fara tsotsa kamar ya samu minti. Hannuna na kai gadon bayansa ina shafawa a hankali, idansa a lumshe yake. Cikin ƙasa da murya yake cewa, "Allah ya kawo mana baby." Ni kuma sai narke masa nake saboda duk bakin cikin da na ji zuciyata ta wanke tashi ɗaya. Duk da na san ya faɗa min munanan kalamai, amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta yi tasiri gurin rage min fushi. Wannan karon mun zamo yan gari. Ya riƙe min hannu muka shiga bedroom ɗinsa. Kwantar da ni ya kamar wata baby, yana kissing ɗin kowace gaba ta jikina. Daga ƙarshe ya raba ni da kayana, ya sa ni shagwaba murya ni ce, "Ni kar ka yi min da zafi." Kawai ya ce yana ci gaba da kashe min jiki da salon soyayyarsa, ni ma ina mayar masa. Ko da ya min rumfa da faɗan kirjinsa na yi tunanin zan ji zafi da na ji a personal, sai na ji bai kai ba, amma dan duk da haka na ji zafin. Shi ko sai sumbatu yake, jikinsa na karkarwa ga uban gumi da yake yi, duk da ba wai ganinsa nake yi sosai ba saboda ya rage hasken ɗakin da za mu shigo. Ya daɗe a haka, daga ƙarshe mirgina ya rungume ni yana sa min albarka tare da furta min wasu kalamai masu tsayawa a zuciyar masoya. Shi ya fara shiga wanka, yana fitowa ni ma na shiga. Bayan na fito na sauya kaya zuwa gajeren wandonsa da rigar wandon mai gajeren hannu. Shi ma kayan bacci ya sa muka feshe jikin mu da turare mai sanyin kamshi. Ya rungume da muka kwanta. Na daɗe ban yi bacci ba, shi ko har yayi nisa. Tunanin soyayyar da yayan bin yake yi mini yau ne ya dirar mini a zuciyata. Ko daren farko albarka na yi ta juyi, daga ƙarshe ni ma baccin ya ɗauke ni. A cikin bacci ne na mafarkin wai an kashe ya bin, jikinsa duk jini. A zabura na miƙe na tashi zaune tare da janyo wayata na kunna fitila, goge zufar da ta karyo min na kana na tashi na je na tofar da yawun bakina a hannuna na hagu, ina addu'ar Ubangiji ya kare mu daga mugun ji da mugun gani. Na yi alwala na kabbar sallah. Na rade ina kwararo addu'o'i na neman tsari. Bacci barawo ne ya kwashe ni akan daddumar kiran sallah asuba ne ya tashe ni. Na tashi ya Mubin bayan yayi alwala, ni ma na yi na wuce masa, ya wuce masallaci. Bayan ya dawo muka koma bacci, sai wajen ƙarfe 8:01 na safe muka tashi. Sai da muka yi wanka sannan muka shiga kicin muka ɗora karin kumallo. Bayan mun kammala muka jera su a dining muka zauna. Ya Mubin na kallo na kamar yana son fahimtar wani abu. "My beauty." "Na'am." Sai da ya gyara murya sannan ya ce, "Na ganki ne yau ba ki a cikin nutsuwarki, ko lafiya?" "Lafiya lau yaya," na faɗa a hankali. Bayan kwana 5 da dawowarsa, ranar Asabar da misalin ƙarfe 12 na rana, muna zaune a falo muna kallo muka ji ana knocking. Har zan tashi ya Bin ya miƙe ya je ya buɗe ƙofar. Ibrahim ne hannunsa riƙe da ledoji guda biyu, ya ƙaraso ciki yana cewa, "Amarya, ba kya laifi." Murmushi ne masa muka gaisa. Kana na tambaye shi, "Su Haima da Rahima da Rahina da Ruki suna lafiya?" Ya ce mini. Na miƙe na kawo masa ruwa da abin motsa baki. Ɗakina na koma na zauna saboda ban san ko za su yi wata maganar ba. Ibrahim, na kasa gane inda rayuwa ta ke shirin afkawa. Ina yawan yin mugayen mafarkai, gashi wani lokacin in ji bana ƙaunar Ilham. Ko akwai wata matsalar ne ban sani ba? Ibrahim ya ja dogon numfashi kana ya ce, "Kaga abin da nake gaya maka kenan, ka yawaita istighfari haɗi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma Allahumma inni kuntu minaz zalimin. Akwai gurin wani mutumin, wallahi idan muka je duk damuwarka zai faɗa maka." Dakatar da shi ya bin ya kana ya ce, "So kake ka kai ni inda za a dulmiyar min da tunani na ne, ko kuma kana so ka ce min ni ma zan fara bin yan tsibbin ne?" Girgiza kai Ibrahim ya kana ya ce, "Har yanzu baka gane abin da nake nufi ba. Shi ba boka ba ne, mai taimakon bayin Allah ne. Ina zaune a ɗaki ina jin duk abin da suke cewa." Ibrahim ya miƙe, ya bin bai ce masa komai ba har ya kai bakin ƙoɗo ya kira sunansa Aibi ya juyo. Ya bin ya ce, "Mu je ka kai ni gurinsa, amma idan na ji abin da ban yarda da shi ba wallahi zaka ci ubanka." Ba tare da sun yi min sallama ba suka fice. Falo na dawo na fara cewa, "Me yake son faruwa da ni ne? Na sani duk jarabawar da Allah ya min ba wai dan baya suna ba ne." Ban karashe maganar ba da cewa na karashe maganar da cewa, "Allah ka bani ikon cin jarabawa ta." Jiki a sanyaye na gyara ko ina.
Babu wani kuzari kirki a tare da ni. Sun jima sosai kafin suka dawo, don har ƙarfe 2 ta yi musu ta yi suna can. Bayan na yi sallah, na ninke sallah, ina addu'ar Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Na shiga kicin dan dafa mana abincin rana. Na ji an buɗo ƙofa. Wannan karan shi kaɗai ne ya zube kan kujera cikin damuwa. Tahowa na jikina a sanye kamar inda ya bar ni. Da dafa gafarar sakana ne kamar ban ji abin da suka tattauna ba. Na ce, "Yaya, ina ka je ko sallama babu?" Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi tare da ciro wasu addu'o'i a takarda ya miƙa mini. Cikin rashin fahimta ban tsaya dubawa ba, na ce, "Dan Allah, me ke faruwa? Na kada samun nutsuwa ta da kwanciyar hankali tunda kuka fita. Ka sanar da ni abin da ke faruwa." "Ilham, zan sanar da ke amma ba yanzu ba. Ina so ki karanta wa'innan addu'o'in yanzu." Na fara kamar karantawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam ya'lam wa ma lam ya'lam ya kuma alama anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilm. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin. Rabbi anta bi nasiyat rabbi anta bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ya Ubangiji, ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da kariyarka, ka raba mu da sharrin makiya. Allah, ka gyara mana zukatanmu, ka shiryar da mu bisa tafarki madaidaici, dan alfarmar fiyayyen bawanka, cikamakon annabawanka, manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ƙara shi addu'ar ina share hawayen da suka kwaranyo mini. Yaron bin ya ce, "Malamin da muka je gurinsa ne ya bani wannan addu'ar, kana ya ce in dage da nafilfili da kuma addu'o'in neman tsari." Yaya, har yanzu baka sanar da ni komai ba. Karɓar addu'a yayi, ya ajiye kan tabul, ya janyo ni jikinsa, kana ya ce, "Wato abin da ya faɗa mana ne ya tayar min da hankali. Yarinyar matar Abba ce take yi min sihiri akan in rabu da ke. Da farko idan tai sai ya same ni, daga baya kuma ya warware. Ya ce in har na lazumci karanta addu'ar nan da ni da ke, insha Allah ba za ta ci galaba akan mu ba." Washe gari wani gagarumin hadari ne ya haɗu yayin da iska mai ƙarfi ke busawa. Ina daga ɗaki ina jin ƙarar iskan mai ƙarfin gaske. Hakan yana nuni da damina ta sauka. Cikin hukuncin Ubangiji ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Sosai ake ruwan, ni kuma ina zaune hankali na yana kan ya Mubin. Kasancewar ɗazu Ibrahim ya zo sun fita, kuma sun ce ba jimawa za su yi ba. Hankali na a tashe. Na gwada nan bai ya Mubin, shiru. Na gwada ta ya Ibrahim, shi ma shiru. Gashi jikina ya kasa samun nutsuwa don kirjina sai dukan uku uku yake. A hankali na tashi na je bakin window ina kallon inda ruwan sama ke sauka. Zuciya ta na sharaɗo min abubuwa daban-daban. Tun ƙarfe 10:20 na safe aka fara ruwan, har ƙarfe 1:30 ruwan bai ɗauke ba. Da na gaji da zama na miƙe kamar mai koyon tafiya, na wuce ɗaki na. Kasancewar dama ina zaune a falo ne. Ina zuwa bedroom na zame ɗan kwalin kaina tare da sauke da nauyin ajiyar zuciya, na ambaci kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin ƙara da na ji ne ya firgita ni. Tsananin tsoro ya shige ni, jikina babu inda baya rawa. Ƙara ce ta kuma yawaita tare da wani kururuwa mai kama da kukan kare. Jin kururuwar na dinga yi kamar a kunne na, saboda abin ya koma kamar a bedroom ɗina ake. A hankali ya fara raguwa, ya zamanto iya ƙarar saukar ruwan saman nake ji. Fas fas na ji ƙarar glass cup da ke kan ƙaramin tebul ɗina yayi. Mustake ido na kana na buɗe, na ga ai fashewa suke yi. Da mamaki na tsaya ina kallon gurin cikin tashin hankali kafin in kuma wani motsi. Duk wani abu da ya kasance na tangaran ne, na tangaran nawa ne fashe, na tangaran ne ya fashe. Jikina na rawa na kurma ihu ina neman agaji, amma ina, babu wanda ya ji ni. Kasancewar gidan na da zurfi. Ina tsaye kayayyaki na suke ta fashewa, na kasa kwakwaran motsi. Ci gaba da rawa jikina ga wani uban zufa da ke karyo mini. Gashi wayata na barta a falo. Wani jan abu ya dinga yawo yana zagaye saman silin din bedroom ɗina yana irin kururuwar ɗazu. A halin yanzu na kasa furta komai. Na durkushe a gurin ina kuka mai tsuma zuciya. Tunda na ihun har na gaji babu wanda ya ji ni. Ina durƙushe abin na ci gaba da zagayawa. Na ji wani uban ƙauri mara daɗin ji. A zabure na mike ina kaucewa abin. Ganin babu kururuwar kuma babu abin yasa na fito falo. A tsorace na ɗauki handbag ɗina da na fito da ita da saboda ina neman wasu takarduna. Na ɗauke ta na fice da gudu. Kafin in kai parking space wuta ta kama a gidan, har door ɗin falon ta kama. Ƙara kurma ihu na ina cewa, "Masu gadi, direba, me amfanin ku a gidan nan? Ba ku da amfani." Da gudun su ma suka fito. Kafin su yi min magana suka hangi gobara da ta tashi a gidanmu. "Kira min Momi ko Abba ko Daddy," na faɗa ina kuka ina miƙa mai gadi wayar. "Hajiya, ai a kwat wayar taki take." Cikin daburcewa na ce, "Ka sa yayana." Yana budewa ya danna namban Momi. Ringing ɗaya ta ɗaga, muryar ta irin ta wacce ta sha kuka ta gaji ta ce, "Ilham, muna asibiti da Mubin ya ji ciwo, Ibrahim kuma Ya kurjewa yi waro ido ne, kasancewar daga can ina jiyo maganar ta. Daga ni har direba babu wanda ya iya cewa komai. Murya tana rawan ce, "Kira min Abba." Yana danna lambar sa. Abba ya ce yana shago amma bai ji muryata ba. Shin lafiya kuwa? Ce masa nai babu lafiya, amma ina so Ummi ta zo. Abba ya ce, "Ai Ummi tana kwance babu lafiya tun shekaran jiya da ta dawo daga gida. Amma me ya faru?" Abba, gobara a gidanmu kuma babu kowa. Abba, muna cikin tashin hankali. Abba, ka zo ka taimake mu. Kafin in karasa magana muka kamar an wurgo wuta, har wani tsalle take yi. Daga ni har direba da mai gadi muka yi waje. Mai gadi na cewa mu kwashe motocin za su ƙone. Ni ba ma sa gabana saboda wutar tashi take kamar ana tsiyaye fetur daga sama. Ina durƙushe a gefen bakin gate ɗin, wani makwacin mu ya fito yana cewa, "Na ji kururuwa, lafiya kuwa?"